A taɓa ganin wani mutum a duniya da ya yi ɓarna wa musulmi irin abin da Hajjaj ya yi ba. Ya kashe talakawa, ya kashe manya, ya kashe masu mulki, ya kashe malamai, kai ya kashe har da sahabban manzan Allah sallallahu, baya ganin mutuncin kowa. Hajjaj ne fa, saboda tsabar yadda wai yake ji da mulki, zai kwanta sai ya kira hauninsa sai ya ce, "Bacci ya kasa zuwa mun, ina jin hayaniya." Sai ce duk abin da, kamar yadda monita ne za a ce ka rubuta sunayen masu surutu, to sai ce je ka rubuta mun sunayen masu surutu. Sai zama duk abin da yake motsi, wallahi ko motsa kafa ka yi aka ji kayi motsi, kai ba baka sani ba, wallahi tallahi za ka bar duniya. Kazar gidanka idan ta yi kuka, ko zakaranka ya yi cara, ko karenka ya yi haushi, za a kashe shi, a kashe ka kai da ka bashi gida ya zauna. Sai Hajjaj ya ji shuru tsit, sai dai yana jin kyap kyap, wuka tana yanka, sai ya yi bacci. Muguntar ɗan adam kenan. Al-Imam Tirmidhi ya ruwaito, ya ce daga wani da ake ce Hisham ibn Hassan, ya ce malamai sun zauna 'yan bin diddigi suna kidayar a ce Hajjaj ya kashe wani, ya kashe wani, aka ɗauko rekod ana rubutawa. Ya ce wallahi sai da aka rubuta sunan mutum 120,000 wanda Hajjaj ya kashe su ba tare da haƙƙi ba. Ba fa a dalilin jihadi ba, mutum fa 120,000. Wannan shine mugunta saboda mulki kawai. To irin waɗannan mutane muna da sauran irinsu a yanzu, wanda mutum ba abin da ya dame shi in akan mulkinsa ne, wallahi za ka bar duniya don ya yi mulkin. To gara-gara wanda zai kashe waɗanda suka yi adawa da shi ko waɗanda suka nemi za su kawo masa matsala. Don Allah, ina laifin jarirai da ake sata yanzu haka, malam? Duk lokacin da aka zo siyasa a Najeriya, wallahi sai ka samu lokacin da wani, idan Allah ya sa ya tuba, zai yi maka tambaya, ya gaya maka wani abu na sirrin abin da ya yi, ko aka haɗa baki da shi ya yi, ko aka ba shi kuɗi ya je biya kuɗin kwangilar aikin da aka kawo jariri. Za a kawo jariri wanda bai wuce kwana 3 ba, a zo a ɗaga shi sama, a caka wuƙa a wannan wurin da ake ce maɗiga, jini yana ɗigowa, mutum yana lasa, yana ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga, har sai yaron ya daina motsi, jinin ya daina ɗiga, saboda ya ci mulki.